Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 23 ga watan Rabiu Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 26 ga watan 10 shekarar 2024. To, kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka, ɗan gwagwarmaya daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To, da farko dai, sakamakon babban rashin da aka yi a cikin wannan mako a jamhuriyar Nijar na fitaccen ɗan siyasan nan, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokoki, wato Hama Amadou. A don haka Muhammad Ataka ya fara da miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan marigayi Hama Amadou da kuma kafatanin ilahirin al'ummar Nijar. Za ku ji yadda Muhammad Ataka ya ɗauko mana dogon sharhi tare da bayani akan rayuwar marigayi Hamma wacce shi ya sani, sannan ya gutsuro mana sautin muryar shi marigayi Hamma tare da sautin muryar wani dattijo da ya yi wa Hama Amadou kirari a lokacin yana bisa iko na matsayin Prime Minister. Sai ku biyo mu duk dai a cikin shirin namu na Mu Lura Mu Gane. A shafi na gaba kuma, kamar kullum bisa alkawari, Muhammad Ataka zai dawo ga shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani bayan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina a gare shi bisa alƙawarukan da ya ɗauka kuma yake kan cika su, musamman ma bisa sa hannu da ya yi akan wata yarjejeniya ta gina madatsar mai a jihar Dosso. Muhammad Ataka ya yi kwamen a kai, tabbas Tchiani ya cika gwarzo. Jama'a, sai ku biyo mu. A shafi na gaba kuma Muhammad Ataka ya dawo bisa alkawarin da yawa masu sauraron sa domin cika alkawari bisa abubuwan da suka sha masa kai bayan kiraye-kiraye da saƙonni da aka yi ta aiko masa bisa kan al'amarin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya da ma kuma rayuwar tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Issoufou. Za ku ji irin bayani da amsoshin da Muhammad Ataka ya bayar bisa wannan kucece-kucece da yake faruwa da kuma saƙonnin da ya samu. Abu na gaba kuma, Muhammad Ataka ya gangara akan batun wata ziyara da shugaban rundunar sojojin ƙasa na Nijar da kuma shugaban rundunar sojojin CNSP suka kai a birnin Ƙurni da ke jihar Tawa, wanda suka sadu da sarakunan gargajiya domin girka rundunar sojoji a ƙoƙarinsu na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a iyakar Nijar da Najeriya. A ƙarshe kuma Muhammad Ataka ya gangara domin yin sharhi kaɗan bisa ziyarar Firayim Minista Ali Lamine Zeine da yake nan yana yi a birnin Washington da ke ƙasar Amurka, inda yake ganawa da ƙungiyoyin duniya masu hannu da shuni. Za ku ji irin abubuwan da Muhammad Ataka zai faɗi a taƙaice bisa wannan gwagwarmaya da Firayim Minista kenan yana yi don ganin tattalin arzikin ƙasar Nijar ya tsayi tsayuwa daram. To, Allah ya kyauta, Allah ya tushe mu alkhairi, Allah kuma ya sa mu dace, ya kuma taimake mu da taimakonsa, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kuma kare mu da cikakkiyar kariyarsa. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Salamu alaikum jama'a, barkamu da wannan safiya ta Subdu. Na fidda shakka ba ku da iyaka a daidai wannan lokaci bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV.
To ranar Subdu 26 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Mu gode ma Allah mai kowa mai komi wanda ya sada mu da wannan lokaci. Shirin a yau ba zan fara shi ba yadda na saba, saboda a jamhuriyar Nijar mun yi rishi a shekaran jiya. Mun yi rishi na tsohon Firayim Minista na Nijar, tsohon shugaban majalisar dokoki, kuma shugaban jam'iyyar siyasa wadda ake ce ma Lumana Afirka, Hama Amadou. Allah ya shi kansa. Hama Amadou ya riga mu a gidan gaskiya shekaran jiya. A jiya aka yi zana'izarsa, aka yi waton fatiya a fadar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da halartar tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin shugabannin majalisun dokoki da firaministoci. Bayan haka aka kai shi a Yuri, waton inda aka haife shi, inda aka waton gida na ƙarshe. Jama'a, zani yin sharhi bisa kan bawan Allah, Allah ji kansa, mu kuma da muka yi saura Allah kyautata makomanmu. Hama Amadou. Ko da yake a jiya kun saurari Alhaji Bubakar Papa ya yi shiri na musamman faɗin abin da Hamma ya yi da siyasa, al'amarin siyasa a jamhuriyar Nijar da ababen da aka yi. Alhaji Abubakar Papa ya san wannan ababen da dama, kuma kun bi shi a jiya, kun bi shi sau da ƙafa, kun ji abin da ya faɗi. Ba zan dawo ba bisa kan ya fi ni sanin wasu ababe da dama da suka shafi wata siyasa. Abin da zan maganta bisa kan shi wannan bawan Allah da Allah ya macika Hama Amadou a yau ba wani abu bane illa abin da ni na sani, bayan wanda duka talabijin da kafofi daban-daban suka gaya muku bisa kan wannan bawan Allah. Hama Amadou waton babban ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa wanda a jamhuriyar Nijar dai ya taka rawar a gani ƙwarai da gaske. Abin da nake tune da shi na farko shine jamhuriyar Nijar shekara ta 1985 ko da huɗu aka yi zaɓe na Mamman Usman. Jamhuriyar Nijar ta nuna abin mamaki, ita ce ƙasa ta farko Afirka wadda ta yi gwamnati mai mulki biyu wadda ke ba Prime Minister waton 'yanci fiye da shugaban ƙasa, shine ake cema waton semi-presidential. Hama Amadou ya zama Prime Minister a lokacin nan, har abin ya kawo waton jayayya, gardama, aka rasa wa ke iko tsakaninsa da Mamman Usman. Wannan abin ya jawo juyin mulki da Bare Mai Nasara ya yi. To, ba zan shiga cikin dogon jawabi bisa kan wannan ba, saboda duk 'yan Nijar sun ga irin gwagwarmayar da aka yi da irin jayayyar da aka yi a lokacin nan. Saboda abu ne muka so mu yi a jamhuriyar Nijar wanda ba mu samu damar yinsa ba. Saboda ba mu saba ba mu ga Prime Minister shi ke da wuka, shi ke da nama, ya zamanto shugaban ƙasa kawai foto ne, kamar yadda wasu ƙasashe har yanzu suke haka. Idan ka ɗauki ƙasa kamar Ethiopia, ai Prime Minister shi ne ke komi. Mun so mu yi haka a Nijar, abin bai yi ba, ya kawo waton gardama ƙwarai da gaske. Hama Amadou ya ceto jam'iyyar MNSD Nasara. A lokacin da aka yi zaman taron ƙasa na shekara ta 1919, Conférence Nationale, in ba don Hama Amadou ba, jam'iyyar da ake cewa MNSD Nasara da an kawo ƙarshen ta, an binne ta. Ya tashi tsaye tsayin daka domin ceto wannan jam'iyyar da ake ce ma MNSD Nasara a lokacin nan. To amma kuma bayan da aka yi conference aka kare, aka ci gaba da siyasa daban-daban a Nijar. Abin da nake tune da shi shine cewar, wato a lokacin da PNDS Tarayya ta zo ta kama ƙarfi, tallashi takobin cewa za ta gargaje jam'iyyar guda wadda Nijar take tamaka da ita a lokacin, ita ce MNSD Nasara. Kaɗan kaɗan aka tashi aka tarwatsar da MNSD Nasara, Hama Amadou ya tashi ya girka jam'iyyar tashi ta kansa. Su Albade suka tashi suka girka jam'iyyar tasu ta kansu. Mafari kenan MNSD ta dagargaje, ba ta da ƙarfi, amma da ita ce jam'iyya wadda babu lungu, babu wuri karkara a cikin jamhuriyar Nijar inda babu waton biro na MNSD Nasara. Wannan abin da ya ƙare a lokacin da tarayya ta zo. To amma mu lura mu gane, siyasa ce. Idan aka shiga filin siyasa, kowa na neman ya gurfanar da ɗan na kusa da shi. Haka tarayya ta yi ta dagargaje jam'iyyun siyasa da dama, ta watsar da su, musamman waton MNSD Nasara, har ya sa Hama Amadou ya girka Lumana. Lumana wadda ta tashi ta kawo goyon bayan ta ga zaɓe na ƙarshe da aka yi zuwa ga Mamman Usman. Ba zan shiga cikin abin da aka yi ba. Yanzu ni na san Hama Amadou. A shekara ta 1978, 1978, October 1978, Mohamed Ataka aka ɗauke shi aiki ORTN. Ban sani ba a lokacin nan wasu an aihe su ko ba a aihe su ba. A shekarar nan ta 1978, Hama Amadou yana wato adjoint du préfet, adjoint au préfet du département d'Agadez a lokacin nan. Shine a lokacin nan kapitan ne ko komandan, ina ji Banyo Baidu, Allah shi kansa. Hama Amadou ya yi zama waton secrétaire général adjoint au préfet na Agadez daga wannan shekara ta 1978 zuwa shekara ta 1980. Shekarar da aka ɗauke ni aiki, na fara aiki a ORTN, Hamma na Agadas, ina tare da shi. Abinda za a gane a nan, wannan marigayin ya iya siyasa, ya san siyasa, kuma mutumin da ya yi aiki ya zama komanda, ya zama sous-préfet, ya zama secrétaire général, ya zama kaza, ya zama kaza, karewa da karau. Mu lura mu gane, ka zama daraktan fadar shugaban kasa Seyni Kountché, ba kowa ba ne yake shiga wannan matsayi Seyni Kountché yarda da shi ya ba shi matsayin shugaban waton fadar shugaban kasa Seyni Kountché. Hama Amadou ya yi wannan zama. Daga nan ne Hamma ya koya siyasa. Abinda yamma Hamma manke, Allah ji kansa, Hamma ba soji ba ne. Billahi lazi, inda Hamma soji ne, Hamma ya koya siyasa tunda ya girma kalkashin Seyni Kountché, kuma ya zo ya yi ababe. Siyasa siyasa ce. Allah ke shi kowa da siyasa, saboda fili ne mai talallabiya, ba irin abin da ba a gani ba. Yanzu a lokacin da ya fara shiga takara, Hama Amadou na da masoya da dama. Hama Amadou ya yi farin jini. Ku saurari wani bawan Allah a wani ƙauye da yamma Hama Amadou kirari. Ku saurari wannan kirarin jama'a, zan dawo.
Ya amashi guda a shayo goma, katanga gishiri ali ko washe gide ki sai ya lasa. Daga samun doke mai tsere ban kowa, kururuwar yaƙi mai ɓata sarani shangon ba su cin gari sai da faɗa. Matattar shanu garge mai uwan guna bai da sada sabo tukunna ga to in ƙarya na muka a tambayi mata. Da dai ka a shi gange guda ba bari ba ya fashe guda a shayo goma. Ali sahibin wa sahibin Hama Amadou, Hama Amadou duci maganin mahalba kasko. Tabarya Hama Amadou ko wahala ke bar tsugunni. Warkin kura Hama Amadou bari a riga ka kanne su bare. To a hadari samu tashi kamar ubane. Dubu uwan ɗari, ɗari uwan 87. Zakka a da awon mizani. Hamma ba zakka ɗaya ba, ka zakka goma. Ka danganke mai danna maza, ka danna yamma, ka danna gabas. Tun tun dan yi mai suka baki amali ko dai yayi dare. Sandan kaɗin kura Hamma ya an nuna magun suri sai yanka. Buhun tanka Hamma ko rungume ka sai ya ham. Tsawon bisa Hama Amadou ko mahaukaci ya shiki. Gori ba muke san mahaukaci ba sai mai sanda. Shirye hitan dangi Hama Amadou. Ka haɗa kanka, ka haɗa wani. Kaya wani waje Hama Amadou. Da in kana nan Nijar, maza na yi Da kai suna tsoronka in ba kana maza suka karya ya an ga mai maza mata na a yaraye a hada burori a hada masu lada aiki. Gargaɗi tsoron a gama Hama Amadu da kai da Ali ko gobe ya ana so a gama manyan maza makara magana gayya da ku Ali ta ƙare ba da ku ba kwana ta kai watan sallah tsaya gaban mahasana su tukumiya na babbaki rana ba ki faɗuwa bisa banza in ba ga aihuwa ba ga mutuwa hannun banza bai ɗaukar wuta in babu dagumi akwai wata laya ruwa ba su yamin banza in ba ga kasari ba ga kanwa. Ali garkudu tsoron a gama da kai da Hama Amadu ko gobe a ana so a gama ko kowa kare da kura a raba in ba a raba ba mai kare na kuka babu dagumi babu kare ciwo ko bai kashe shi a hana kwana kurman dan dambe ba a yanka za a yi nadi kici babban bako Hama Amadu mai tsoron jihar Hamma ba shi dafa kusu yan yara na da tsoron boyi magashiya da kayan daga kai daga zaman doki mai tsaro ban kowa tsawon bisa ko mahaukaci ya jiki ko kuyan zaki Hama Amadu kawo har sama yankar dai gwamnan cira wanda ka yi taron buwa maza a mai da fata shi ma in ta ki nomuwa Hama Amadu in ta ki nomuwa ai huda in da shi gobara gudun mata halari.
Allah shi kan musulmi. Zani ba ku ɗan labari a. Mun taɓa yin wata tournée tare da Hama Amadu yana Premier Minister. Muka tashi daga Yamai za mu yi ziyara a dukkan jihohin jamhuriyar Nijar kafkinsu. Muka tashi daga birnin Yamai muna cikin jirgin soji wanda ake ce ma Hercule C-130. Duk jihar da muka zo, Hama Amadu yakan yi jawabi gaban al'umma. Mu 'yan jaridu da muke tare da sa da shi, ni Muhammad Ataka ina sashen Hausa na ORTN. Ina da abikiyata Fati Usaini tana sashen Zabarmanci. Muna da Musa Hamani shine ka sashen Faransanci. Jirgi ya tashi daga birnin Yamai muka sabka a garin Tawa. Daga cikin jirgi ake ba mu jawabin Hama Amadu mu da ke yin harshen harsuna na gida idan muka aika labari a talabijin da rediyo mu fassara jawabin Hama Amadu. Haka muka yi. Muka yi Tawa, muka yi Agadas, muka tashi, muka isa a birnin Difa. Ko ina muka je mukan aiko rahoto bisa kan jawabin da Hama Amadu ya yi muna fassara shi. Duk abin da ya faɗi mu fassara. A lokacin nan daga Difa ana jiran mu yanzu a birnin Damagaram. A lokacin nan a Damagaram ana jiran Hama Amadu, kowa ya ce jirgin sai Santrant wanda ke ɗauke da Hama Amadu za a ja mishi yasin jirgin ya watse, ba a fatar wannan jirgi ya zo. Abinda aka yi ne nake gaya muku jama'a, Allah shi kan musulmi. Muna cikin jirgi aka ba mu diskurkin Hama Amadu, waton service de presse na Hama Amadu ya ba mu muka karanta. Ni da abikiyata mai yin zabarmanci Fatu Usaini muka karanta cikin jirgi, muka duba muka ga wani wuri wanda mu idan muka fasara shi da harshe na gida, muka fasara shi da zabarmanci ko da Hausa, wato babban magana ce. Aka koma aka gaya ma Prime Minister, aka ce masu yin langue national suka ce wannan wurin ba sa iya faɗin shi da harshen Hausa da zabarmanci. Allah shi kan musulmi. Hama Amadu ya bado saƙo ya ce zai saurari abin da za mu faɗi, in muka fidda birgil ɗaya gaban abin da ya faɗi za mu gani. Mu fassara abin da wannan jawabin nasa zai ce a birnin Damagaram. Mu dai da muka tashi daga birnin Difa cikin Hercule C-130 na soji, billahi lazi muna ta addu'a, muna bismillah, Allah Ubangiji ka kai mu Zandar lami lafiya, ka sauke mu lami lafiya. Muka sabka Damagaram, aka ma Hama Amadu babban tarbe, ya fito ya yi jawabinsa inda ya yi wasu maganganu wanda ba zan dawo bisa kansu ba a yau, Allah ji kansa. Mu kuma muka tashi a cikin rediyo muka fassara, na fassara da Hausa, Fatu Usaini ta fassara da Zabarmanci. Muka cika aikinmu muna karkarwa. Muka taso a cikin sai kin nan saboda an ce mana ba an yi ma an jama wannan jirgi yasin. To.
Wannan jirgin ta ai yayi accident. Wai tuna muku ne nike irin ababen da ni nike riƙe da wannan bawan Allah, Allah ji kansa. A lokacin da yake siyasa, mun yi siyasa tare da shi har ba kaɗan ba. Wato in nace mun yi siyasa tare da shi, mun bi shi a matsayinmu na 'yan jarida. Hama Amadu duk inda ya je kan zawabi, kuma baya tsoro abin da zai faɗi. Yanzu Allah ya sa wannan da ya wuce, aka komo inda Allah ya sa ya girka jam'iyyar tasa ta kansa, har aka kai inda ya samu matsaloli kamar yadda kuka sani, matsala wadda aka sa masa, aka kai shi gidan kaso, aka kulla mishi abin da aka kulla mishi, shari'a ta yi ta tsaida abin da ta tsaida. Har daga baya aka komo kuma aka ce za a yi wata takara, Hamma ya zo ya fara ziyara a cikin jihohi. Na gutsuro muku kaɗan daga cikin abin da ya ce a wata ziyara da ya kai a birnin Agadas, saboda Hama Amadu ya san Agadas. Ku saurari abin da ya ce a lokacin da ya sauka garin Agadas.
Agadez ana diben shi a Niger kaman kasa ne na a manke da shi. A'a, waje na Agadez shine kibiyan Niger. Shine gobe wurin da za a gine tattalin arziki na gaskiya na Niger. Akwai abubuwa da yawa da za a iya yi. Ko a fuskar gonakai. Ko ana tsammani Agadez kai sai su yi pomme de terre kaɗan ya fi da karya ne. Kun gani Irhazer, abun da ana iya yi cikin Irhazer da yawa ne. Lokaci da yana prime minister, na tambayan mutane Areva nake ba ku ya kuna nan kuna buga kasa kuna fidda uranium, ku bar mu haka. Mutane Agadez, ku gwada musu, ku yi godiya don za ku yi aiki da za a amfana da shi. Lokacin nan ne muka fara projet Irhazer. Dai kafin mu kai inda na nuhina yake, to kun ji an yi abu. Mai da Allah ya sa na komo, ba shakka wannan aiki za a yi shi. Zai canja fuskar Agadez a fuskar gonaki. Mai bayan wannan akwai abubuwa da yawa da ya kumsa a nan kasan nan na jihar Agadez. A wajena nan Agadez ne ake gina duk tattalin arziki na Nijar. Wanda bai tsammanin zai yi wa bai san komi. Ni na san Agadez tuntuni. Na zama nan préfet adjoint en 78 zuwa 80. Kenan duk lokacin nan ba komi. Duk lokacin nan ne mun yi étude da yawa. Na san abun da akwai nan. Da Allah ya yarda.
Mu lura mu gane. Ɗan jarida a lokacin nan kuma ya masa tambaya, kun san a lokacin nan ma Hamma yana cikin matsala, yana cikin shari'a tsakaninsa da PNDS Tarayya. Aka ce mishi, kaka ne, za ka zama ɗan takara? Kana da ‘yancin ka zama ɗan takara? Ka amince da waton ƙungiyar zaɓe ta ƙasa CENI? Waton ga abin da Hama Amadu ya amsa ma ɗan jaridar a lokacin nan.
Ya za a amince da takarar Malam Hama Amadu?
A'a, amma yake bai ne. Ko wace doka ne yake hana Hamma an hana shi?
Game da shari'ar da ake zargi da ake.
A gwada mini shari'a da yake a hana mini yi zaɓe. Babu. Cikin shari'a da an kai, kun sha an ce an hana mini yin zaɓe? Babu. Kenan shari'a bai hana mini ba. Wa yake so ya hana mini? Tarayya. Tarayya siyasa suke so su yi. Na 2016, kaso an ka sani. Ko? Dan kare yi a kamfani. Wannan gami ba a sani kaso, na ce za a hana mishi. Kenan ni dan Nijar, cikakken dan Nijar, za a hana mini yayi? Wasu a bar su su yi? Kai, akwai magana.
Daga ƙarshe, ya kuke kallon shirye-shiryen zaɓuka da ake suke zuwa?
Shirye muke ba. Dan tsammani dan matsaloli da ake yi kare muna za su hana mu shirya. Mu mun kare shiri. Ba ku gani alama ba? A to. Ai kun gani alama. Su ma sun gani alama. A shirye muke. Da Allah yarda gaskiya can ne Allah yake ko can ne mu ma muke.
Kun yarda da hukumar zaɓe?
A ba mu yarda shi ba. Ba mu yarda shi ba, ba mu yarda ba da Cour constitutionnelle.
Saboda?
Saboda duk mutanen tarayya ne.
Allahu akbar. Allah ji kan musulmi. Hama Amadu, Allah ya rahamce ka. Allah ya sa can tafiya maka nan. Kuma zuwa ga iyalin bawan Allah Hama Amadu da dukkan magoya bayan jam'iyyar tasa da 'yan Nijar gabaki ɗaya. Allah ya ba mu haƙuri. Allah kuma ya kyautata makomar mu mu da ke lumfashi. Wannan zai nuna ma wani ɗan adam duka, duk iya rawarka, duk iya borinka da abin da ka iya yi a duniya, mu duka hanyar mu ce wannan za mu je. Yanda aka yi wannan zana'izar a yau, kowa daga cikin mu za a masa tasa zana'iza. Hanya ce ta kowa, hanya ce ba makawa, kowa zai binta. Sabilin haka aka ce duk abin da za ka yi a duniya ka shibka alheri. Duk abin da za ka yi a duniya ka shibka abin da za a ce gobe ka yi abin kirki. Kad ka yi abin da za a ce Allah wadde. Allah ji kan musulmi. Jama'a, kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane, Hausar Mu TV, Sahara FM, Al'umma TV. Sai ku ci gaba, ku biyo ni. Shafina na biyu, wanda kun san da shi ne shafi na farko. Godiya ga jinjina hannu zuwa ga General Abdurrahman Tchiani da CNSP. Alkawalin da wannan bawan Allah ya ɗauka shi da wato wanda suke tare da shi su 14, alkawali ne wanda kowace safiyar Allah muke gani ana tabbatar da shi. Wanda za ni maganta bisa shi a yau shi ne nike so idan na faɗe shi, 'yan Nijar, don Allah don Annabi mu ci gaba a cikin masallatai, a cikin kuma duk sallolin da za mu yi, mu ce Allah ya tabbatar da wannan mataki da za a ɗauka, da aka ɗauka, da aka sa hannu bisa kan wata yarjejeniya. Mu lura mu gane. A kwanan nan, wanda ke matsayin Prime Minister shine ministan tsaron ƙasa na ƙasa, General waton Modi, ya sadu da wata tawaga ta babban kamfanin da aka zabo a cikin takara da kamfanai da dama suka yi na gina matatsar baƙin man fetur a jihar Dosso. Wato wannan kamfanin shi aka zaba a cikin takara da aka yi. An sa hannu bisa kan wannan yarjejeniya, yana ɗaya daga cikin alkawali na CNSP. Tabbatar da cewa nan gaban nan arzikinmu namu ne. Mu za mu yi amfani da shi, mu za mu tono shi, mu za mu tatse shi. Kun san irin asarar da muke yi, mai baki da muke turawa yana tafiya ƙasashen waje? Muna iya samun roba, muna iya samun kwalta, muna iya samun baƙin mai na injin motoci da babur. Muna iya samun ababe da dama cikin wannan baƙin mai idan aka tatse shi. Shi ne wannan bayin Allah a ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah suka tsinkayo suka ce za a yi. Billahi lazi za a yi duk abin da take zama ta zama.
Wannan kuma ya tabbata a shekaran jiya an sa hannu bisa yarjejeniya. Saboda shi ne na ce mu lura mu gane, kada mu kwana jama'a, dan Allah dan Annabi kada mu kwana, saboda Niger tana nan tana so nan gaba za ta zama Dubai. Jama'a, mun kare da marmarin zuwa Dubai. Dubai sahara ce wadda mun hita ma mu sahara ce killa. Amma kun ga abin da aka yi, wato man fetur ne yasa ta zama abin da ta zama. Muna da isasshen man fetur wanda zai maida mu fiye da Dubai, fiye da ƙasashe da dama. Amma sai an fi da tsoro. Allah kuma ya ba mu magabata wanda ba su da tsoro, wanda suke kalkashin zagorancin babban zarumi General Abdulrahman Tchiani. An sa hannu bisa kan wannan yarjejeniya a nan Yamai. Za a gina ta wannan matatsan mai. Babban albishir ne kuma babban labari ne wanda ya kamata 'yan Nijar kaf ga baki ɗaya kada mu yi kwana. Saboda idan an ce matatsan mai babban abu ne, babban alheri ne. Ba abin da kuka iya yi a yau, sojoji za su yi matuƙar ƙoƙarinsu shi ne na tsare lafiyar wannan yanayin da za a gina ta. Mu kuma al'umma musulmi farar fula, abu ɗaya ake buƙata gare mu tsakaninmu da sarakanmu na gargajiya da malamanmu da attajiranmu. Duk sallar da muka yi, a yi roƙon Allah wannan abin ya tabbata. Wannan matatsan mai ta Doso ta tabbata, za ta fidda mu a cikin talauci duk da muke. Kenan mon general, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, Allah kuma ya tufa ma asiri kai da duk abokanka 14 da ke tare da kai. Saboda wannan abin yana daban, yana ba da tsoro. A shekarar jiya na tafi wani kanti a nan Amurka, ɗan ƙasar Togo. Ya ja ni kawai ya ce mini, "Ataka, wannan abin da na ji a Nijar gaskiya ne?" Na ce mishi, "Me ka ji a Nijar?" Ya ce, "Wai da gaske a Nijar yanzu kuɗin essence a Nijar litir bai kai $100 ba?" Na ce, "Billahi lizi haka ne." Ya ce mini, "Ka san nawa ake saida shi ƙasata?" Ya gaya mini. Ya ce mini, "Wai da gaske gas na dahuwa an maido shi jika 4, jika 3?" Na ce, "Billahi lizi haka ne." Ya kama kai yana mamaki. Ya ce mini, "Da gaske wai kuɗin siminti daga jikka 95 da sauransu an rago shi jikka 52?" Na ce, "Billahi lazi haka ne." Ya kama kai. Ya ce, "Wani irin mutane ne?" Na ce, "A'a." Na ce, "Mutane ne kamar kowa, zarumai ne wanda ba sa tsoro, ba sa tsoro." Ya ce, "To don mene ne su ƙasashen nasu?" Har da wani aboki na ɗan ƙasar Kamaru, ya ce Kamaru suna da kalanzir fiye da mu, amma wannan abin ya ba su mamaki. Na ce, "Ai ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Gwamnatin Tchiani ya ɗauki asara, ba asara ba ce ga waɗanda suka san tattalin arziki, ba asara a cikin wannan. A saida muku da rahusa, gwamnati za ta samu kuɗi, saboda duk kamfanin da ya aiki zai zuba jangali ga asusun gwamnatin ƙasa." Kenan wannan raffinerie, maraba, maraba. Allah Ubangiji ka nuna mana radda aka tabbatar da ita. Shine na so in faɗi bisa kan godiya ga Tchiani, saboda yana nan ɗaya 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 yana nuna mamaki. Akwai mamaki, mamaki wanda ba mu ba 'yan Nijar ke magana ma, a'a, waɗanda ba 'yan Nijar ba yau su suke gani, saboda mu yawancin mu ma kamar gani muke abin kai gashi ga kamar shi, ai ba abin mamaki ba ne. Kai, billahi lazi, ku yi hira da waɗanda ba 'yan Nijar ba, ku yi hira da waɗanda ba 'yan Nijar ba, za su gaya muku. Ku yi hankali, abin da Allah ya baku a yau ku karɓe shi, ku ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. A yanzu ina da fata guda da kira zuwa ga shugaban ƙasa. Mon General, kamar yadda na saba daidai wannan lokaci, ina da magana ɗaya, fata ce, saboda duk abin da zai kawo gyaruwar ƙasarmu, tsare lafiyar ƙasarmu, muna da 'yanci mu faɗe shi. Abin da nake so, mon general, shine na ga irin matuƙar ƙoƙari Da Police Nationale ta Niger take nan tana yi, abin mamaki. Ka yi matuƙar ƙoƙarinka a yau da ka ba Police Nationale wuka, ka ba ta nama. Amma kuma ina so, mon général, yanda muke nan muna ci gaba da sayan kayan aikin yaƙi na tsare ƙasar Nijar, iyakoki, kwanciyar hankali a cikin manyan birane a yau, Police Nationale. Mon général, ka ɗauki mataki ka ba Police Nationale kayan aiki, kuma ka ɗauki décret wanda zai ba Police Nationale 'yancin ta binciki kowa. Saboda abin da suke nan suna yi a yau, suna ana tare motoci, ana binciken takardu, a buɗe capot, a buɗe coffre, wannan abin alheri ne. Abin da ya sa na faɗi haka, mon général, saboda mu a nan ƙasar da muke a yau, billahi lazi, in ba dan police ba, Amurka ba ka kwana. Sojoji suna can suna tare iyaka, duk wata masiga ba ta shigowa daga Amurka sama, a'a, amma cikin birane in ba dan police ba, ba ka kwantawa lafiya ka tashi lafiya. Munan da muke nan ba ma cikin wata matsala, da mun ga police murna muke, saboda mutum ne wanda in ka gan shi zai fidda ka cikin matsala, zai tsare ka, zai bincika ya gani lafiya ne. Abin da nake so in faɗi a nan, mon général, a ba police 'yanci na binciken kowa. In na ce kowa, ina nufin cewa idan police ya tare wani minister yana cikin mota ordinaire, na ce mota ordinaire tunda police bai sani ba, akwai wani minister zai fitowa yana yawo da mota particulière. In police ya tsaida shi, a ba shi izini ya binciki wannan mota. Haka ne. Idan wani soji ya zo ko wani mai grade ya zo ya wuce doka, feu rouge ko wani abu, mon général, na gani ne a nan, na gani. Na ga an tsare colonel guda na armée saboda ya yi speed limit, ya wuce waton speed, excès de vitesse. Police ta bi shi ta tsaida shi, ya yi garé. Police ya zo ya mishi garde-à-vous, ya gani colonel ne, ya ce mishi, "Mon colonel, excès de vitesse, ba ni takardun mota da permis ka." Billahi lazi, wai ba abu faɗi ne nake. Colonel kin bai yi gardama ba, ya huddo ya bashi komi da komi. Police kin ya tahi ya bincika, ya komo ya mishi garde-à-vous, ya ce, "Bonne route, mon colonel." An tare commissaire nan, mun taba mun gani. Police ya tare commissaire, commissaire ya wuce, ya yi saoul, ya je ya sha giya. Police ya bi shi, ya ga yana huta hanya, ya sa ya tsaida shi. Sai ya garé. Da police kin ya zo ya ce, "Ai, ashe c'est son commissaire." Ya mishi garde-à-vous. Ya ce, "Mon commissaire, permis de conduire da pièce na mota." Ya ba da. Magana gada nike ba ƙarya ba ne ba, haka ne ake rayuwa. Wai ba don wani abu ba ne, saboda kwanciyar hankali, tabbatar da doka, doka kowa yana ƙarƙashin doka. Doka in an yi ta tana bugun kowa, ba wanda ya wuce doka. Commissaire, police ya ji kamshin giya, sai ya ce ma commissaire, "Huto." Commissaire ya ce, "Ni za ka ma shegantaka?" Ya ce, "A'a, aiki na ne nake." Commissaire ya huto, aka mishi test, aka yi contrôling niveau d'alcool kin shi. Ya yi kiran abin nan, superviseur wanda ke kula da shi, sergent kin shi ya zo. Aka sa ma commissaire ankom. Ya sa ma commissaire ankom saboda ya sha giya, ya yi saoul, yana iya kashe mutane bisa kan hanya. Exemple ne nake ba da, ban san ba in mun yi shi saboda ba mu kai wannan hankali, hankalin mu bai kai haka nan ba. Wai dan in ce a ba police 'yanci da kayan aiki na bincike, saboda binciken nan da ake yana tsare lafiyar ƙasa. Munafukai suna iya shigo mu da bindigogi, suna iya shigo mu da kartusai. Idan Police Nationale ba ta bincike, ana iya mana munafuci. Na ji daɗi ƙwarai saboda ina kiran Yamai, an bani labari an ce police a yanzu ko ina sai su tare ka su bincike ka. Très bien, mon général, ka musu garkuwa, saboda kai ka iya musu garkuwa. In kan musu garkuwa, ka ɗauko décret ka ba su ƙarfi, billahi lazi biranen Nijar ba abin da za a yi.
Soji suna can suna tare iyaka, suna yaƙi da 'yan ta'adda. A cikin gari masibabbun mutane kamar irin wanda muka yi zancen su a kwanaki, masu kashe mata suna amshe sakos, polis sun san maganin su. Mu lura mu gane, kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Yanzu magana da kowa yake jira in yi ita ce, an shi ne na ɗauko zancen tarayya da Muhammadu Isufu. Alkawali ne na ɗauka, saboda abin ya kai inda ya kai kala ana kira na, ana aiko mini message, ni ba na shiga. Amma na ce ina da babban nauyi a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan gwagwarmaya mai goya ma CNSP baya da General Tchiani bisa kan irin jan ƙoƙarin da suke ma Nijar. Idan na ji abu wanda na san zan iya ba da iyakatar gudunmawa ta, zan yi. Ba abin da ban ji ba a kwanan nan ana ta aiko mini, kuma na ji mutane suna ta faɗi. Sun ɗauko zancen wai Muhammadu Isufu yana yawo, yana nan yana ɗaukar jirgi yana tafiya ko ina, Tchiani ya ki kama shi. Na biyu, an ce mini ai a taka baka sani ba, duk ma'aikatu a yau nomination da ake 'yan tarayya ne ake ɗauka, suna nan ma suna gora ma mutane, suna cewa wai mu 'yan tarayya ai mu ke iko, mu ake sa ko ina. To ni wannan zancen guda biyu sai ɗarme mini kai, na rasa ta inda zan shigo shi, saboda babban magana ce. Amma da ilimina a cikin wannan zancen biyu zan faɗi abin da na sani, ko ba gaskiya ba, abin da na sani zan faɗi. Ba na iya cewa a yau gashi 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 abin da ban sani ba in faɗe shi, amma na ilimina da tsinkayina da shi zan amfani. Na farko zan fara da naɗa ma'aikata magoya bayan jam'iyyar PNDS tarayya. To, mu lura mu gane, naɗa ma'aikaci a Niger, wannan sojojin da suka zo suka ɗauki mulki, General Tchiani bai ɗauki mulki ba bisa kan cewa yana da launin siyasa. Ban yi tsammani ba kuma mambar na CNSP guda 14 suna da launin siyasa. A'a, mu lura mu gane, ma'aikatan gwamnati na PNDS tarayya, in aka ce ma ɗan PNDS tarayya ne, to ni dai a ra'ayina ba dan kana ɗan PNDS tarayya ba za a ce ba a naɗa ka. A'a, ni a ganina ban yarda da ra'ayin nan ba a ce wai kai ɗan tarayya ne ba a naɗa kai ɗan tarayya, kenan duk 'yan tarayya za a hudda su. Billahi lazi, ni ba abokakin tarayya ba ne, kakku lauya mini abin da ban ce ba. A'a, ina nan ina analyse nake yi ta wata kaina, ni kuma ta shafa, kuma ni ba ɗan tarayya ba ne. Amma ma'aikaci mai ilimi ana ji ana gani za a iya sa shi inda zai yi aiki ya amfani ƙasa, kawai saboda launin siyasarsa a ce ba za a sa shi ba. Ni a ganina wannan bai dace ba. Amma gwamnati tana da 'yanci ta binciki duk ma'aikatan da ta sa ta naɗa. Eh mana, akwai resulta ko? Ai gwamnati in ta naɗa ka tana diba ta ga resulta kinka, ta ga abin da ka yi, aikin da aka baka ka yi shi fi sibilillahi ko kaka. Ba dan kana cikin jam'iyya ba za a ce ana tsantsanin jam'iyyar ka saboda ba a kamnar shugaban jam'iyyar ko ba a kamnar wani, a ce kai ma a sa maka. Ni ban yarda da wannan ba fi sibilillahi. Wa'anda suke cewa wasu 'yan tarayya suna nan suna nargin mutane, wato suna gora ma mutane, ba ku hana ma mutane magana. Tarayya ba ta iko, Tchiani ke iko. Wannan ni na faɗi haka. Kenan a tsaye da wannan magana, Tchiani yana iya nada duk ɗan Nijar In ɗan MNSD ne, in ɗan Lumana ne, in ɗan wane ne, wace jam'iyya, ana iya naɗa su. Karewa da karau za ni kiran Cani insha Allah kamun ƙarshen wannan shekara ya roshe duk jam'iyyun siyasa na Nijar. Kamun 2025 za ni yi wannan kira. A roshe mana kaf parti politique, saboda gashi ga abin da ta kama mana yanzu. Ana cewa wanga ɗan tarayya ne, wanga ɗan MNSD ne, wannan mene ne, a roshe babu. C'est un Nigérien capable, hein, d'occuper le poste. Il a tout ce qu'il faut pour occuper le poste. Dan me za a hanawa saboda jam'iyyar shi? Saboda jam'iyyar shi ta yi ɓanna, laifin shi ne? In a cikin aikin shi ya yi laifi, nan za a gwadawa. Ni na faɗi haka. Allah sa an gane, bulur mu gane. To, yanzu wajen Muhammadu Yusuf. An ce mini ataka kai da ke magana dan Allah dan Annabi, mu wallahi Allah Muhammadu Yusuf shine kaza. Wani har zagi yake. Ni ban sani ba wallahi. Ana ta yi yayi kaza. Yana ɗaukar jirgi, yana tafiya ko ina. Cani ya ƙyale shi, ya sa ido bai ce komi ba. ‘Yan uwana Zabarma ke cewa Allah mangi, Allah mangi. Cani wani irin, bisa kan wace irin doka ya iya sa hannu kanta a tashi a tsaida tsohon shugaban ƙasa idan ba a huddo kes ba? Mahamadou Issoufou a yau ba avokakin shi ba ne, kuma zan sake faɗi saboda mutane muna samu cikin comment. Mahamadou Issoufou a yau babu wata kes a ce dai gashi wani abu da aka kai koti wanda ya shafe shi, wanda shugaban ƙasa Cani zai yi amfani da shi ya hana shi fita ko kuma ya tsaida shi. Ni dai ban shi ba. Idan akwai a faɗi. Tsohon shugaban ƙasa ne, yana ziyarar shi yana fita, babu dokar da ta hana shi fita. Ba mu ganta ba, kuma ba mu ga wani kes ba a kotun shari'a wanda ya ce gashi kada ya ƙara fita. Shi ne abin da ya yi, ya yi ma ƙasa, ya yi ma ƙasa. Wa'inda ya ji ma ya ji musu. A gama kai, ku yi abin da kuka iya yi, a ɗauki lauyoyi a kai ƙara. In aka kai ƙara, a kai koti, koti ta kai inda ta kai. Shugaban ƙasa lokacin na iya, amma ba kawai ba yana shugabancin ƙasa ya ce gashi a liƙe shi. Ko da yake mulkin soji ne, ai mulkin soji ma yana sara yana dubin bakin gatari. Yanzu misali ne zan baku kawai. Zan baku misali na ƙasar ga inda nike a yau, Amurka. Kun san ranar 5 ga watan gobe muna shirin tafiya zaɓe bisa kan akan 'yan takara guda biyu, mace guda da Donald Trump. Zan ba ku labari, ai kun sani Donald Trump shari'a ta kai fiye da 20 da aka masa. An kai shi koti so fiye da 20, aka gurfanar da shi. Donald Trump har gidan kaso aka kai shi a Georgia, aka ɗauki hoton da ake ɗauka gidan kaso, aka ɗauki hoton shi. Ya je ya sa mutane sun kare majalisar dokokin ƙasar Amurka. Donald Trump ya yi amfani da sistem ɗin ƙasar, bai biya ba haraji da tax na kasuwancin da ya ta yi a ƙasar nan. Donald Trump ya yi university wadda ta cuci mutane. Donald Trump ya yi lalata da karuwai da masu yin porno. Doka ta shari'a ta yanke mishi shari'a, an yanke shari'a, ba abin da ba a ce bisa kansa ba. Jama'a, wannan mutum yana na yana ɗaukar jirgi yana yawo kaf Amurka, ƙarshen ta zai zama shugaban ƙasar Amurka. Yana nan har yanzu doka ba ta sa shi gidan kaso ba, tsohon shugaban ƙasa ne ba. To, dokar Amurka da Nijar ba ɗaya ba ne, gaskiya ne, amma wai gaya muku ne nike a nan ma wai inda muke ƙasar da take buga gaban demokrasiya, abin da wannan mutum ya yi ai da yawa ne, kuma kun gani ko? Kiri-kiri aka tashi, dipitoci suka fita aka kare shugaban majalisar dipitoci mace, aka ɗauki kwamfutar ta aka karya. Babban abin da aka yi a ƙasar nan. Amma mutumin nan ga ya ayo yana takara, yana takara. To Mu ba a fara ba ma. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu ba a fara gurfanar da shi ba ma tukuna. Sai an fara gurfanar da shi koti, ga laifin da ka yi, ga abin da ka yi, ga abin da ka yi, kafin a liƙe shi, kafin a ce kada ka fita. Magana ce nake fi sabilillahi saboda mu hudda son rai, mu hudda son zuciya, mu hudda tsamin rai da wani abu. Ba avokakin Muhammadu Isu ba ne, a'a. Kuma kar ku laka ma Cani. Cani sai ya ga hanya. Cani bai taka dokar ƙasa. Cani bai liƙe mutum ba hanya. Haka banza dofi. Mu lura mu gane. Wannan shi ne na doki alkawalin in gaya muku jama'a, mu tsaye da wani abu don Allah da Annabi. Mu mai da niyya ga abin da ke gaban ƙasar mu a yau. Yau duk wanda ya cuci ƙasar nan Allah zai masa shari'a jama'a, ku dangana da Allah. Kuma abin da ya same mu kwanan nan kun gani dai, Hamma Amadu ya riga mu gidan gaskiya. Musulmi muke. Mu ci gaba yanzu, mu kama ma wannan. Ana zargin su an ce CNSP tare da PNDS tare suke. Ni ba na Niger. Ana cewa ana dan da ministrori. Wani hakira na ya ce ai an fidda minister da petrol an sa wani menene na ce to ni wannan labari ban san dalilin da yasa aka fidda minister da petrol ba aka sa wani. Su suka san dalilin da yasa suka fidda suka sa wani. Muna cikin matsala lokacin kalanzir tsakaninmu da Benin da kuma Shinuwa aka yi wannan. Kina akwai abin da yasa aka yi wannan, ni ban sani ba, amma na san ruwa baya tsami banza. Ba a fidda minister da petrol a lokacin da muke matsala da mu da Shinuwa da Benin. Aka tashi aka fidda wannan kuɗi, sai mu an tashi a ce ai an hudda shi, ai gashi gashi. Mu lura mu gane. Kuna sauraron Muhammad Ataka jama'a, ku biyo ni sau da kafa. Shugaban rundunar sojoji na ƙasa da kuma shugaban rundunar sojojin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani CNSP sun kai ziyara a jihar Birnin Konni, wato Tawa, jihar Tawa za a ce ko department Birnin Konni. Abin da yasa suka tafi shine neman zaɓen wuri na musamman inda za a girka babban kwamfanyan soji. Alhamdulillah, wannan alheri ne. Wannan alheri ne. Saboda irin rashin kwanciyar hankali da muke samu ga iyaka tsakaninmu da ƙasar Najeriya, musamman mazamna Malbaza, Madawa da Birnin Konni, iyaka Najeriya. Wato sun sadu da sarakan gargajiya da al'umma domin jayo hankalinsu bisa kan goyon baya da ya kamata su ci gaba da kawo ma 'yan sanda da sojojinmu bisa kan duk abin da suka gani a iyaka tsakaninmu da Najeriya, kada su yi shiru, su yi maza su faɗi, sojoji za su ɗauki mataki. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce a yi maza a girka babban kwamfanya a nan, wanda duk wani abin da zai shigo mu a nan yanzu tsakaninmu iyaka da Najeriya ta wannan jihar, muna da babban kwamfanyan sojoji mai kumshe da kayan yaki da jirage, wanda nan gaba wani abu ba zai shigo a nan ba. Amma dukkan komin kayan yaki da ke gare mu, idan ba a samun goyon bayan talakawa da samun labari zuwa ga magaba, zuwa ga su sojojin su bado su samu labari, sarakan gargajiya da al'umma an aza musu nauyin su ba da labari. Wannan shine muhimmin abin da nace zan maganta bisa kan shi, kada a manta. Abdurrahman Tchiani yana nan yana duk abin da ya kamata a iyakokinmu domin a tabbatar da kwanciyar hankali. Jama'a, na yi tsawo a yau, yanzu zan takaita kaɗan bisa kan ziyarar Prime Minister, wadda watakila zan dawo a cikin filinmu na Tokashi. Prime Minister wato Lamine Zeine, kun san yana nan Washington, inda yake saduwa da dukkan wato shugabannin ƙungiyoyi daban-daban masu hannu da shuni wanda muke aiki tare da su. Ya zo ne don ya nuna musu cewa Nijar a yau ba irin ta da bace. Ko da mun yi ramcen kuɗi ga a gare ku a yau ba da ba ne. Amma dai yanzu ya zo ya tabbatar da komi tsakaninmu da su ba bashi, tsakaninmu da su komi ya tafo daidai yadda ya kamata. Jama'a, a jinjina ma Prime Minister hannu. Wannan bawan Allah baya kwana, baya hutu. Kowane wata ana biyan albashin ma'aikata, ana ababe saboda irin wannan abin da yake yana nan. Wannan ƙungiyoyin ya je ya ja kunnen su, ya gaya musu irin matsayin da ke muke da.
Abin da ya kamata nan gaba mu yi ba zaman da ba ne ba wanda za ku zo ku ba mu ramce ku ce ga abin da za mu a'a. Duk abin da muka ɗauka a yau za mu sani nawa za mu ba ku. Kuma yau duk abin da muka ɗauka mun san yadda za mu yi amfani da shi, ba ku za ku ce mana ga inda za ku sa wannan ramcen da muka baku ba. Lamine Zeine ya zo ya tabbatar da haka. Nijar a yau wato an shafe mata, tana da pre-palo, ta zama pre, babu wani gardama tsakaninmu da wannan kungiyoyi na duniya masu hannu da shudi. A gafarce ni jama'a, yau fa filin ya yi tsawo. Allah Ubangiji ya nuna mani ranar Laraba a cikin filinmu na tokashi. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.